Subscribe sannan ka danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabi za su antayo zuwa gare ka. Asirin wani magidanci ya tonu a jihar Kaduna yayin da ya ɗinka budurwarsa kayan sallah, ya kuma ƙi ɗinka matarsa da kuma 'ya'yansa. Yanayin da ya ɗauki hankalin matar har hankalinta ya tashi, ta bincika ta je ta gano gidan su budurwar tasa, yayin da ta je ta yi carab, ta yi wura-wura, ta yi wuf, ta yi carab, ta ƙwace kayan. A dogaro da hujjar bai ɗinka mata ba kayan sallah, haka zalika bai ɗinka wa 'ya'yanta ba wadda suka haifa tare ita da shi. Wannan dalilin ya sa ta je ta ƙwato ta kuma karɓo wadda ya ɗinka budurwar. Al'amarin da ya ɗauki hankali matuƙa maƙwabta da kuma abokai tare da 'yan uwa na wannan magidancin. Wannan al'amarin ya faru ne a jihar Kaduna. Iko sai Rabbul Izzati. Wannan al'amari kuma kusan yanzu ai shi ne yake ɗaukan hankali kuma yana ƙoƙarin zama ruwan dare a wannan ƙasar tamu ta Hausa. A kusan kowane lokaci dai adalci babban al'amari ne, wanda kuma shine abun da ake so kusan kowane lokaci ka yi a matsayinka na magidanci. Baka aura ma ga yadda kake, balle kuma idan ta shigo gidan ya abun zai kasance. To Allah dai ya sa mu gama da duniya lafiya.